Saboda haka malamai sai suka ce wannan matan da Annabi Ibrahim sai ya dawo, sai shi sarkin ya ce, ka je a zo mini da wannan mata. Sai aka koma aka je za a kira matan. Annabi Ibrahim ya dawo, Annabi Ibrahim sai ya yi alwala, kamar inda Ibnu Kasir ya kawo shi a cikin littafi. Sai Annabi Ibrahim ya yi alwala, da ya yi alwala sai ya zauna. Malamai suka ce shine farkon satellite a duniya wanda za a yi live. Ba kuna ga ana live ɗin nan ba? To tun Annabi Ibrahim aka fara yin live da shi. An kira matan, tana zuwa fadan shi Annabi Ibrahim yana zaune ya alwala, ya yi sallah raka'a biyu, yana cewa, ya Allah, kar ka sa wannan sarki ya cutar da wannan mata. Sai Allah ya mishi wani abu, ana kira sunan abun kashfu. Menene? Sai aka mishi abun kaman TV, baya ganin su, amma inda yake kallon, yana kallon motsinta, yana kallon tafiyanta, har ta je ga ta ga sarkin ta zauna. Tana zaune, sarkin ya ga kyakkyawan mata, ya yi haka zai taɓa ta, aka ce sai hannunsa ya tsage. Waɗansu ruwaya suka ce hannun sai ya shanye, amma ya fi tabbata cewa hannun ya kafe, ya yi kaman kankara, kaman hannun ya sage. Kun gane ko? Yawwa, ina an ce ke ne malama mai sagau ko? Malama ke ne mai sagau ko? To saboda haka to hannun sai ya kage. Da ya kage, sai shi sarkin sai ya ce mata, ki yi wa Allah ki bar ni, ko ki yi addu'a hannuna ya dawo daidai. Malamai suka ce in ba ta yi addu'a hannun ya dawo daidai ba, fadan sarki ne za a iya kashe ta. Ta yi addu'a, hannun sai ya dawo daidai. Sai ce, to na yi alkawari ba zan sake taɓa ki ba, amma daga ganinki kina da kirki. Sai ya ɗauko Hajara sai ya bata, ya ce wannan matan da na baki, ita ma in na zo zan taɓa ta. Baiwa ne muka kama ta 'yar sarki, amma duran da na zo zan taɓa jikinta sai ƙirjina ya buga ba sha'awa. Don haka sai to tun da tana da baiwa, ke ma kina da baiwa, ku je ku tafi kuna baiwan tare, ni na baki ita, ku je ku ta baiwan can, na sallame ki. Kun ji dalilin ba da Hajara kenan. Hajaran 'yar sarki ne, ba kamar yadda 'yan tarihi suke rubutu ba. Saboda mun yi bincike kwakwara menene Yahudu suke kyaman Annabi Ismail har zuwa kyaman Annabi Muhammad. Wannan shine bincike da muka yi na kwakwaran bincike muka yi na zamani, muka yi bincike muka gano a littattafai daban-daban. To don haka sai shine Annabi Ibrahim sai ta dawo. Da ta dawo ya ganta sai ce, to wannan gari ba garin zama ba ne. Dalilin kenan Annabi Ibrahim ya bar Misira. Dalilin zuwan Annabi Ibrahim, an yi fari ne ya zo. An muku tambaya in za ku yi rubutu, shine ya zo domin ya samu abinci a Afirka na dabbobi. Sai aka zo kuma aka samu matsala.